To tsirarun mabiyanku su ba su san wani rawa kuke takawa ba, kawai suna muku makauniyan biyayya ne, kuma ku ya kamata. Ku malamai, ku kuke ganin wa'innan kurakuran a cikin wa'innan littattafan, amma kuma san ba kwa goyawa mabiyanku. To kuma a zahiri dalilan da ya sa aka cire wa'innan surori wato guda biyu aka kuma sake mai da su, saboda wasu cocuna ne da suka ce su san ba su yadda ba, dole a sake mai da shi cikin littafin. Suka ce kuwa matuƙar ba a yi haka ba, za su hana mabiyansu akan sayan wa'innan littafin, za su ce sam kar su saya. Suka yi barazana, suka ce za su hana mabiyansu saya, kuma za su tura su su saya King James Version. Sun tabbatar kuwa za su raina hakan, saboda ko da mabiyan sun zo siya za su hana su, su ce su sayi wancan ya fi kusa da na asali. Saboda a gurinsu kamun kifi da wancan wato zai fi sauƙi akan a yi amfani kuma da wannan. Kaman yadda wani shahararren marubuci ya yi bayani a littafinsa, aka ce masa ya ake samun mataki da ake so a cin nasara ma? Ya ce ni dai ina son ice cream na strawberry kamar yadda duk wani ɗan Amurka yake so. Ya ce to amma fa in na je kamun kifi to dole na nakan so tana. Son kuma ba don ra'ayina ba, so ne na dole, saboda su kifayen abun da suke so kenan. To kuwa tunda kifayen ake so a kama da yawa, to dole fa essential. Aka ɗauki essential aka sake dawo da shi cikin wannan littafin. To kaga dalilin mayarwansu ba wai Allah ba ne ya ce su mayar. Saboda shi Allah baya magana da wa'annan masu rubuta littafin, kamar wato yadda ɗazu Brother Swaga yake bayani cewa Allah ya mishi magana. So da dama na sha jin bayaninsa, in yana bayani yakan ce Allah na masa magana, Allah na ce masa ɗana, ɗana. Ka tuna fa Allah ne yake ce masa ɗana. Wanda ɗan ma da suke cewa Jesus, Allah bai taɓa kiransa kai tsaye ce wai ɗana, ɗana ba. Wanda a littafin su ma Jesus ba a cewa Allah ya kira shi kai tsaye, sai dai a ce ya ce wancan ɗana ne, amma Swaga ya ce da kanshi ake kiransa. To dai ku sani bayanin da muke yi shine akwai kalamai da dama wanda ba na Allah ba ne suke ci. To yanzu ga wasu littattafai wanda Brother Swaga ya rubuta masu kyau. Ga incest, ga pornography, ga homosexual, ga alcohol, ga Sodom and Gomorrah. Kuma ban yi tunanin nima zan iya rubuta wato littafi kamar wa'innan ba, littattafai ne masu kyau. Bari mu fara da wanda aka haramta saduwa a tsakaninsu. Ya rubuta a littafin ya ce an shiga wani lokacin duhu wanda saduwa a tsakanin wanda Ubangiji ya haramta ya yawaita a ƙasanmu wato na Amurka. To haka ni ma a ƙasata ta South Africa, kashi 8 a cikin 100 na Turawa da suke gurin sukan samu wannan matsala na kaga akan samu mutum ɗaya kenan a cikin kowane mutane 12. To ban san percentage ɗin na wannan ƙasar naku ba, amma dai Brother Swaga ya gaya mana littafin su ya kai mataki da zai ke bada tsoro a wannan ƙasa taku ta Amurka. Kuma har ya kawo misali daga littafin Bible, ya ce so 10 ana samun case na incest wato a cikin littafi na Bible. To ni dai ban karanta gurin ba, ni dai na san a littafin Genesis wato na littafin Bible akwai irin wannan guda huɗu. To amma littafin Brother Swaga ya ƙara min haske, na gane akwai wani wato na biyar. To sai ka ce littafin Bible ɗin yana koyar da wato maganan incest, ai ba littafi ne wato na incest ba. A littafin Allah a samu matsaloli na incest har guda 10. To baka sani idan kana cin abincin da basu da inganci zaka dawo mashiririci, haka idan kana karanta littafan da basu da inganci zaka dawo kai ma mashiririci. Wani irin littafi ne haka? To shin kun san cewa yawan karanta abu na da tasiri a rayuwar mutane? Kamar misali, a yi ta bayani akan wato incest, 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 sai ka ga uba da ɗa, ɗa da uwa, kaga kuma suriki da suruka, ya da ƙanwa. Wannan wani rayuwa ce? To an ce a ciki har guda 10 aka rubuta. To an yi ta karanta incest, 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 dole abin ba zai ba da mamaki ba, abin ya yi ta yaɗuwa. To akwai wani Dr. Gorin Chuck, wani shahararren malamin psychology ne a Amurka, akan wata makaranta akan keɓaɓɓun wasu yara wanda aka yi ta karanta musu labarurruka daban-daban a lokacin yanayinsu. To amma daga baya sai da ya fahimci wannan labarai ya yi tasiri a rayuwansu, ya ce har a iya tsukokin kowane aji, ya ce yawan labarai da ake karanta wa mutane da kuma abubuwan da idanunsu yake gani, haka kuma kan tunaninsu yake ginuwa a kai. To kai tunani a ce maka a littafin Allah wanda ake koyarwa da ɗabi'u, sai kuma a bar wannan hanyar a dinga baka labari akan incest har sama da wato guda 10. To gaskiya ina ga wa'innan bayanai ba wai kalma ne wato daga gurin Allah ba. Littattafai guda biyar na farko da ke cikin Bible ya kamata a ce littafin Moses ne, wato a littafin Exodus. To dai har yanzu wannan zaɓaɓɓun malamansu guda 32 da suka zaɓa suna gaya mana cewa Akan sam ba Moses ba ne ya rubuta wa'innan littattafan. Sun ce sam ba shi ya rubuta littafin ba, saboda wanda ya rubuta, wato author na, za ka ga First Book of Moses an sa shi wato a inverted comma. Haka Exodus, littafin Moses na biyu, an sa shi shi ma a inverted comma. Haka Leviticus, littafin Moses na uku, shi ma za ka ga an sa shi a cikin inverted comma. Haka Numbers, littafin Moses na huɗu, shi ma an sa shi a inverted comma. To haka dai shi ma Deuteronomy, littafi na biyar na Moses, an sa shi inverted comma. To ku tambayi kanku me yasa suka sa inverted comma? To dalili kuwa shine tunda kun ga ba mu muka sa muku su ba, su suna gaya muku ne kai tsaye a hanyar da za ku gane a bayyane akan cewa wannan ba kalman mu ba ne, mu ba mu san su ba, kuma ba mu yi imani da su ba. Amma kuma gashi yanzu mabiyan suna imani da shi, da su da masu wa'azi suna bayyanawa. To kaga su da aka ba su hakkin bincike, malamai guda 32 nan da wanda suke rufa musu baya, suka ce ba mu san wa'innan kalmomi ba, kuma ba kalmominsa ba ne, mu ba mu san su ba. Kuma idan ka duba wa'innan littattafai wanda suke cewa wato na Moses ne wanda ya rubuta, za ka samu sama da guri 700. Ana cewa ne kawai Moses ya faɗa ma Ubangiji, Ubangiji ya gaya wa Moses, Moses ya faɗa ma Ubangiji, Ubangiji ya gaya wa Moses. Kuma sun sani Allah bai faɗa ba, sannan kuma ba Moses ba ne wato ya rubuta su. Wannan fa Turanci ne, yaren ku ne. Ku gane bayani ake yi wato akan mutum na uku, ba kai tsaye daga gurin Allah ko kuma gurin Moses ba. To kaga da Moses ne ya rubuta, zaka ji ya ce na ce ma Allah kaza, Allah ya ce mu kaza. To amma a bayanin sai ka ji an ce Moses ya ce kaza, Allah ya ce masa kaza. To kaga wani ne yake rubutun kenan. To kamata ya a ce wani ne ya rubuta littafin Moses. To ku sani ba kalman Allah ba ne, ba kuma rubutun Moses ba ne. To da wani zai tashi ya kare bayani wato akan sabanin da ke cikin Bible da aka yi masa magana akan wato a wani guri an ce shi ɗan ya sa Annabi Dauda ya kufula, wani guri kuma aka ce Allah ne ya sa ya kufula. Shine mutumin yake bayani ko shi ɗan ne ko Allah ne, duk Allah ne ya kaddara. To shine na ce masa idan na fahimce ka yanzu Yahudawa miliyan 6 wato da Hitler ya kashe, duk da gashi dai shi ɗan ne ya tunzura shi, to kaga yanzu ma shi ma sai a ce wato Allah ne ya, to kaga shi kawai shi ɗan ne ya tunzura shi yayi, wato kenan Allah ne zai ɗauki wannan alhaki na kashe Yahudawa wannan miliyan 6 kenan. Ba fa 600 ba, ba fa 6,000 ba, miliyan 6 kuma shi ne ya yi, sannan kuma zai zo ya ce wato Allah ne ya sa shi. To yanzu Allah za a zarga kenan. Shi Hitler da 'yan fatinsa wato na Nazi su kenan, su ba ruwansu kenan. A'a, Brother Swaga, a ɗan sake tunani, ba za mu amince da haka ba. Idan ɗan ta'adda ya yi ta'addanci, kar a dinga laƙamawa a ce wato Allah ne ya yi, wanda ya yi aikin laifi shine laifin yake kansa. Tunda tuni Allah ya ba ma ɗan adam ƙarfin ya yi zaɓin abu mai kyau da mara kyau, abin da ma bai ba mu mala'iku ba. To duk wanda ya abin da ba daidai ba, hakkin shi za a kama. To bai kamata a yanke hukunci a ce ko shi ɗan ne ko Allah ya kular da Annabi Dauda ba, a ce duk ɗaya ne. Saboda kaga in ka duba da aikin shi ɗan da aikin Allah ba su yi kama ba a duk wani addinin da na sani na duniya. Sun yi hannun riga, ka sani da shi ɗan da Allah sun yi hannun riga. Littafin ka na biyu, pornography. Wannan jan kunne ne da kuma gargaɗi mai kyau da Brother Swaga ya yi a wannan littafi. Wato ganin tsiraici haram ne a rubutu ko kuma a kallo da ido ko kuma a bidiyo ko a fim. Kuma a littafinsa Brother Swaga ya yi ƙoƙari ya yi bayani akan wato bincike da ya yi kuma ya gano abin da ya fahimta. Bayanin farko da ya yi, ya ce in ka kalla, ka ji ko ka kalla, to abin yakan zama kamar ka sha ƙwaya ne. Kamar dai misali a ce ka sha ƙwaya ko wiwi, haka kallon batsa yake sawa ka dinga ji a jikinka kana tsuma. Ya ce in ka kalla tamkar sinadaran chemical ne yake aiki a kwakwalwanka. Kuma a wannan guri na yarda da Brother Swaga ya yi bayani mai muhimmanci. To ko da yake kowa ya riga ya san illa da kallo da kuma jin fina-finai wato na batsa suke haifarwa. An san suna tsuma su kuma zabarar da mutum su tunzura shi ya je ya aikata wani abu. Ni ma na daɗa koyon wani abu. To amma ina ga abin da ya kamata yi a ce an ɗauki mataki mai ƙwari. Don ta haka ne kawai za a iya kore wannan cuta da yake fin ƙarfin ɗan adam. Akwai gurare masu ɗaukar mataki sosai, kamar misali idan ka je ƙasa ta South Africa, da zan kuskura in sayi wani magazine a nan wato Kennedy ko a Heathrow irin na tsiraicin nan, da zan je da shi ƙasata sai na je gidan yari na shekara 2 in har suka kama ni da shi. Duk da dai su ma suna da matsalolinsu, amma idan ana magana akan addini ne, wato ƙasa ta South Africa suna da tsanani, suna da riƙon addini, ba sa wasa da shi ko ɗan kaɗan, suna riƙo da addini sosai sosai. To a wannan ƙasan tawa an taɓa wato hana sai da wani ɓangare na Bible. Yadda abin ya faru kuwa, wasu gurare ne aka tsakuro daga Bible, gurare guda 9, aka rubuta su a cikin falle ana sayar da su gurare-gurare. Te sai wani ɗan majalisa ya saya.
Sai ya tura ya ce a bincika masa wannan rubutu. Ko da aka taru aka duba kuwa, sai aka saka doka aka ce an hana sai da wannan rubutu a ko'ina yake, kuma ba su san cewa daga cikin wato Bible aka ciro su ba. Wainan rubutu kuwa daga Bible aka ciro su a littafin Ezekiel a Sura na 23. Na ƙalubalanci duk wani mai wa'azi da ya kuskura ya karanta a gaban. In kuma kai shahararren malami ne, ka karanta wa mamanka ko ma ƙanwanka ko mayarka, ko ka karanta ma 'yarka ko kuma wanda za ka aura in dai mutumiyar kirki ce. Na ce Suran Ezekiel Sura na 23. To kai mai sauraro, in kana kokwanto ka je ka duba da idonka, sai ka karanta ka je da kunnanka. To ku biyo mu domin jin ƙarashin wannan muƙabala tsakanin Sheikh Ahmad Deedat da kuma Reverend Jimmy Swaggart a tashan ku mai tarin alheri, Jakadan Alheri YouTube TV, Jakadan Alheri YouTube TV, tushen haskaka rayuwa.